Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha namu mai albarka, wato Duniyar Hausa TV. Idan yau ne zuwanka ta farko, danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Tuntuɓin harshe babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ɓangaren Kamila kuwa, tun ranar sai cin abinci ya soma gagararta. Uwa uba ba ta samun bacci, haka kawai take jin sa abin a take haka kawai take ta sa abin a ranta sosai, duk da ma ranar da abin ya faru da suka dawo gida ba ƙaramin hira da muhawara suka yi a kansa ba. Molly ta ce, "Ai shi ne haɗaɗɗen gaye da nake ta gaya miki kwana biyu ya ɓullo a school ɗin nan, baya kula mutane, but wow, ashe guru ne." Tsaki Kamila ta yi ta ce, "Guru? Abeg let out and see what and see that. Amsa question ɗaya ba zai sa a kira shi komai ba." Molly ta yi raura ido ta ce, "Ko ma mene, ni kam Asad ɗin nan ya min." Ɗan murmushi akan fuskanta ta furta, Allah ba zan damu ba in ya zamto abokina." Ko kallo bata ishi Kamila ba, bata ce mata uffam ba, amma a ranta ta rasa gane shin fargaba ne, damuwa ne, kishi ne, ko asalin ruɗewa ne da ta yi da kyan halittarsa. Kwana biyu da shi ke har weekend an yi lecture, sai Kamila take yawan satan kallonsa da sa masa ido a sace, duk da dama ba za ka taɓa cewa tana noticing ɗinsa ba. Molly ce ta gano ta tsaf, amma ita a yanzu burinta ne ma a ce Kamila ta sa ma Asad ɗin ido don su saba da shi sosai. To da za su tafi gida ranar, shugaban makarantar sai ya aika aka kira masa Kamila, don ko labarin Asad ya je masa, har Mrs. Mato ta bashi details ɗin labarin yadda aka yi da Asad hall a ranar. Shugaban makaranta sai ya ce ma Kamila ta je gida, amma this week kar ta huta, ta tsara competition masu zafi, masu tsauri weekend, masu tsauri next weekend. Kowane rana za a yi gasar da sosai ake ke so ya san me ake ciki akan Asad ɗin. Shi kansa shugaban makarantar ya san kuɗi da ya karɓa akan karatun Camila Campbell ba kaɗan ba ne. They actually want her to be the first best executive law graduated students in Nigeria. Wannan karo ita kaɗai ba tare da tie ba. Kenan aka yi competition ɗin, shi zai sa ido ya san waye Asad kuma da me yake taƙama da shi a zahiri. So a ranar Monday za a fara komai. Ai kuwa tun a mota Kamila take ba da Molly labarin muguntar da take shirin shiryawa akan Asad. Molly kam ko a jikinta, dan kuwa duk abin da zai je ya dawo gani take take is of her advantage. A ranar gidanmu kuwa daga Asad sai mama, ni da kawu ba mu dawo ba. Washe gari Sunday, Asad har gani yake yi kamar ba zai ga safiyar ba, don duk a tunaninsa goben za mu dawo, Monday sai mu shiga school da ni da shi a tare. Shiru har Monday ta zo bai ganni ba. A ranar tsabar ranshi ya ɓaci, he can't count how many stick of sigari da ya busa. To add to his misery, wayata ma ranar Juma'a a kashe take, kuma ji yake babu abin da zai sa shi ya kira layin kawu ya tambaye shi wani abu bare ni. Yau yana ji mama tace wutar NEPA ne ya ɗauke a inda nake, amma bai ce uffam ba, fita ma yayi ya nufi school. Tun jiya bai ci komai ba sai ruwa sai taba. A notice board aka manna news ɗin cereal blind box competition na wannan sati da Kamila ta shirya, and everyone is invited. Ai kuwa all sound excited, don ba a taɓa yin shi full weekend ba. Wasu ba don komai ba ma, kawai Asad suke so a sake ba da fili ya amsa kamar na ranar, don har yau wasu ba su daina hirar cinyewarsa ba. Quite the opposite a ranar farko, haushin rashin dawowa na ya sa shi shiru-shiru, a haka har bai je wajen ba har aka tashi. Da yawa ba su ji daɗi ba kuwa, and no one can really talk to him kai tsaye. To ko Fatima da ya sake ma fuska shakkarsa take yi a ranar sosai. A nan kuma duk da kyau irin Na Kamila, amma sai da fargaba ya sa ta sauya tsarin sake dressing, sai ta soma da haɗaɗɗun kaya na daban masu ɗaukan hankali da nuni da ita kyakkyawar mace ce. She still can deny that tana jin ta raina kyanta a gaban Asad. Ga wani insane faɗuwar gaba da take ji a kansa. Haka take yi ta ɗaure kai. Har a fili ya nuna take sam Asad baya gabanta. A nan aka yi fafatawar Monday, aka yi na Tuesday, babu abin da suke yi don su janyo attention ɗinsa. Babu abin da ba su yi ba don su janyo attention ɗinsa ba, amma Asad ko a kwalar rigansa. Ranar ma ana kan yi ya tashi, ba a tashi ba yana can zaune a gaban school garden yayi shiru yana kallon empty football field kamar maraya. Wani ƙut ya ji vibrate ya shigo wayarsa, sai ya ɗaga wayar. Saƙon message sun kai 10 suka yi popping ɗaya na bin ɗaya suna shigowa. Tsura ma screen ɗin ido yayi don sunan da ya bayyana akan screen ɗin sosai ya sa shi jin wani mugun sanyi a ransa, sai dai bai karanta ko ɗaya ba ya basar. Sai can da ya ga dai ba zai iya jurewa ba, sai ya ɗaure ya shiga dialing number na wani ƙarar sauti du du ya shiga ji a ranshi. Ransa a ɗan ɓace ya ce, "What nonsense." Wani ƙaramin tsaki ya kubce masa, bai haƙura ba ya sake dannawa, ya yi hakan kusan sau biyar, but in ma ya ci sa'a ne ma ta yi ƙara, sai ya ji ana ta maimaita masa, "The number you are trying is out of coverage." To bai barin tsiririyar matar MTN ta ƙarasa cewa, "Please try again later," sai ya katse ta. Ajiye wayar yayi a gefensa, cikin yanayin ƴar ƙaramar damuwa ya shafo kanshi. "Andra why?" ya furta a ransa yana wani irin furzar da iska a bakin shi da har zai fara mita, sai kawai ya ji inuwar mutum a kansa. It is smiling Fatima Baguje cikin baƙar abaya. She look cute duk da dama ba makeup akan fuskanta. Murmushi take kan masa, shi ma sai ya mayar mata nasa murmushin. Cikin sanyin murya ta iso, "Assalamu alaikum ɗan uwa, ina yini?" "Lafiya lau, I hope there is no problem." Tace, "No, but can I please sit?" Sai ya ce, "Yes, sure." A natse ta nemi waje ta zauna, a ranta tana sakawa da warwara. Can dai ta ɗaure fuska ta ce masa, "Please, ina son zan tambaye ka." Ya yi murmushi ya ce, "Go ahead," dan tun zuwanta ta lura da hakan. Ta ce, Me yasa baka shiga mutane?" Ya yi ‘yar murmushi ya ce, "Ke ma ai za ki iya amsa hakan tunda ban taɓa ganin ki da kowa ba." Ta yi rau da ido ta ce, "Oh, dama kakan kalle ni?" Yanayin mamaki da ke kan fuskarta ya kalla, sai ya daɗa yin murmushi ya ce, "Yep, tun ranar da nake kallon ki." Ta ce, "Thank you." Blushing, that's all. Cikin kunya sai ya taɓe bakin shi, jim kaɗan ya mayar da kansa kan wayarsa. Yana buɗe saƙonnin message yana na farko da ya karanta, sai abin ya so bashi dariya, amma dan kar yayi sai ya saje ya juya dan yayi ma Fatima tambaya. Ya ce ita 'yar ina ce? If she don't mind, yana so ya ji kaɗan daga cikin tarihinta. Gyara zama Fatima ta yi ta ce sunanta Zahra Baguje. Cikin nutsuwa ta fara bashi labarin kanta. A nan Asad ya san ita ɗin 'yar gidan ambassador Najeriya to China ne, sannan a Bauchi State take zama da sauran familinta. Ya ce ta burge sa ne ranar ta amsa tambayar a Brain Box. Daga cewarsa haka kuwa, sai ya ga ta yi shiru kamar abin ya sa ta cikin yanayin zafi don embarrassing moment ɗinta a hall ɗin. Ya ce, "No, it is okay, wallahi kin yi ƙoƙari." Nan ne ya fara mata bayanin yadda ya fahimci abun. Ai kuwa tuni Fatima ta ji tamkar ruwan sanyi yake zuba mata a zuciyarta, don bata taɓa tunanin har wani ya fahimce ta a ranar ba. Hakan ya sa ta daɗa sakewa ta bashi labarin makarantar da uwa uba wace ce Camila Campbell Obesi da club ɗin Brain Box from A to Z. Sanda ya ji komai har da irin ƙinibibin da suke yi yanzu haka A competition ɗin da ake yi. Da alama Fatima ta gane sabida shi aka tsara, shi yasa ta daɗa zaƙewa ta ɗora sa a kan tashar zancen. Ta ce, Jiya da yau in aka gama gasar ina lura sai an zage ka. Cikin maganar ya ce, "Zagi?" Ta ce, "Yes, in ba haka ba me suke nufi da sun kori ɓera? Gani fa suke kamar tsoronsu ne ya hana ka zuwa wajen. Kaji wani sabon heels da suke laƙa maka su yayi kuwa? Wai Mama Lizas." Mama Lizas irin local English words nan ne da ake gaya ma mutum a wrestling in an masa mugun dukan fin ƙarfi. Dariya sosai Asad ya, ita ma Fatima na taya shi ta ce, "Thank you anyway. Ko ma yaya ne ka taimaka a rayuwata a ranar dan da ka amsa su. Hakan da ka yi ya yaye min baƙin ciki na matuƙa." Sai ya ji daɗin da ta ce hakan. Hira kaɗan suka yi, daga bisani ya barta a nan ya shiga motarsa ya nufi wajen yawonsa, bai dawo gida ba sai can cikin dare. Washe gari da safe a school Campbells ta zage tana ta bushe ayarta a club ɗin, duk da dama a ranta a matse take Asad ya fuskance su. Kwana biyu bata yi wani bacci ta dalilinsa. Har rose water sanda ta yayyafa don kar zuciyarta ta yi tunanin zarmewa akan soyayya ko wani abu da shi. Yau shigar baƙar suit ta yi mai ɗan guntun skirt da farar silver shirt a cikinta. Fararen dogayen sawunta su suka daɗa haska cover shoe ɗinta kuma ƙara ba da gudummawar wajen catwalk ɗin da take yi mai ɗauke hankali gwanin burgewa. Gashi yau kyanta a fili ya bayyana don ponytail da aka tattara mata mai tsawon jelar gashin har na taɓa bangon ɗuwawunta. Tana amsa waya amma da sauri take tafiya kamar wacce za ta tashi sama. Ba komai ba ne kuma illa cewa da aka yi Asad ya shigo inda ake gasar. Shaf shaf ta sauya tsarin game ɗin da ta ce yau ba brain box kawai za su amsa ba, zalla audience ake so a ji ta bakin su. A nan aka fara question wuta-wuta. Fatima Bagoje remain his biggest fans. The more suna haɗuwa, the more tana ƙara sakewa da shi. Ai kuwa tun abun na wasa har ya kasance an zo part ɗin da Asad ne kawai yake iya murzawa kuma ya amsa. For the first time a tarihi aka sami wanda ya amsa 30 questions ba tare da ya ɓata ko ɗaya ba. Kan ka ce kwabo yau ma an koma bayansa da ihu da cheer, "Asad, Asad!" Sai aka fara shouting, "Welcoming to Brain Box Club." Wasu su ce Brain Box King. Kamila sai ta ji ta ta yi fam. Usher yana jira ya ji ta ce an ɗauke sa kamar yadda aka saba, sai kawai ta haɗe rai ta ce, "He is not invited to Brain Box." Cike da mamaki ɗalibai ake wuuu ana ƙananan maganganu, ko a jikinta sai da ɗamke fuska da take. To yau ne rana na farko da Asad ya tsaya ya ƙare mata kallo, shi ba a masa ƙyale don tana cewa no ɗin ya mayar mata da wata miskilin murmushi tare da ɗaga kafaɗun shi alamar bai damu ba. Da suka haɗa ido sai ya juya mata thumbs ɗin shi. It's not disgusting wai. Da sauri ta kawar da kai, hakan sosai ya daɗa razana ta. Can ta ja tsaki mabiyanta suka biye mata suka bar wajen. Asad bai san ma tana yi ba. Ɗumbin students maza da mata suka zagaye shi, kowa ya faɗa opinion ɗinsa. Yau ya fara magana sosai da mutane akan Brain Box competition. Yanzu haka shi ma yana da mabiyansa guys and ladies, duk da dama mata kyawawa kusan duk a nan suka ta'allaka.
Washegari da aka sake dawowa, to akwai wani Shan Michael da yake yafi kowa jin haushin Camila, shi yayi ta emphasis cewa kar Asad ya taɓa shiga ƙungiyar Brain Box koda kuwa Camila da kanta ta dawo ta roƙe shi. Shi kuma Asad bai taɓa ɗaukar komai serious ba, shi yayi kawai yake sabida ya daɗa ramawa Fatima and as part of his plans akan gyara mu'amalarsa da sauran ɗalibai. Ba wai burin shi yayi suna ba, amma the more ana zabgawa the more abin yake ƙayatar da zuciyarsa. Har yau ko kallon sunna bai sa ranar yi ma lamarin Camila ba, amma da ya ga da gaske ko take ta nuna irin ta tsane shin nan, sai kawai ya cigaba da ƙure ta. Tun kan aje ko ina suka saba da Fatima, shi da bai da saurin sakewa, amma kafin Friday har ya bata labari na, ya ce mata sunana Andra kuma daga na zo ni ce abokiyarta. Ita ma Fatima she is really excited. Da kwana biyu school ya ɗauki sunan Asad a ko ina ya wulga yanzu an san shi. A can da can gayu su ma sun so ya haɗa nashi club ɗin, sai ya ƙi, ya nuna abin bai dame shi ba. So long as zai nuna ma Camila iyakarta shikenan. Fans, what happen ne? Wetin dey shele? Washegari ranar Thursday ne sai ya kasance suna da wata muhimmiyar encounter na koyarwa da babban hall ɗinsu, so kowa a nan is introduced to wearing a black and white low dressing coat. Da safe, very early in the morning, kowa ya shigo school the same seat, ya sami seat ya zauna. Ba a fara lecture ɗin ba amma malamin ya shigo. Babu wanda zaka juya ka kalle shi daga mace ko namiji ka ce bai maka kyau ba. Wasu sun sa customized suit ne, wasu corporate, wasu kuwa asalin black cavalier jacket. Wasu suka ɗau wanka da shi suka fito. A lot of breathtaking creature, but still wankan Asad ya ɗara zuciyar kowa. Ban san ko don yanzu ne aka san shi ba, amma daga buɗewar motarsa har ya kai matattakalar da zai sada shi da hall ɗin, shi kansa ba zai iya bayyana yawan idanuwan da ke kansa ba. Duk wanda ya san siffar Tony Mahfud to ya san siffar Asad, haɗe da daddaɗar ƙamshin turarensa Devil Claws da ke binsa. Matte black slim fit Giorgio Armani suit ya saka, wanda ya bala'in yin daidai da dirin halittarsa. Cikin 'yar sauri yake tafiya yana duba agogonsa wanda shi ma baƙi ne amma glass ɗin cikin an masa kalar deep maroon. Molly Campbell Molly ta girgiza Camille da ta yi wani lafe ta sake baki da ido tana kan bakin window inda ta daɗe tana satan kallon shi tun a lokacin da yake haurowa. "Are you okay?" Molly ta tambaya ta a ɗan dame. Ƙifƙifta ido ta yi a duburce ta ce, "Yeah, I'm fine. Me kika gani?" Sai Molly ta ce, "Ba komai." To ganin Molly ta ɗan basar sai ta fahimci cewa hala bata ma ga me ya faru ba. A ɓoyayyen sauti ta sauke cikin sauke ajiyar zuciya a ranta tace, "Thank God da bata ganni ina kallon sa ba. A gaskiya gayen ya haɗu, and there is no way zata iya ɓoye faɗuwar gaban da take ji in ta gansa." Wani ɓangaren brain ɗinta cewa yake she had to make him her enemy, don ta san ko ta sa shi a rai ma a banza ne, don soyayya ba zai taɓa zamowa silar shiganta school ba.
Only came here to be the best." Cikin yanayin lumshe idanu da sauke ajiyar zuciya ta jaddada ma kanta. Ai kuwa ana gama zama aji ya ɗauke darussa masu zafi. Kamila sai yau ta fara ganin abubuwa da suka bata tsoro, har suka sa su ta rubuta a yau a matsayin ranar da yafi kowane rana baƙin ciki a rayuwarta. Ta tsani a fita, ta tsani a buge ta, ta tsani a sha gabanta. She had never become second in her life.